A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sunana Yahaya Muhammad Boyi, sarkin malaman Sokoto, kuma ɗaya daga cikin kwamiti mai ba majalisar mai alhorma sarkin musulmi shawara a kan lamuran addini, wanda Wazirin Sokoto Farfesa Sambo Wali Junaidu ke shugabanta, kuma ni ne aka ɗaura ma nauyin sakataren wannan kwamiti wanda ya ƙunshi ganin wata da dukkan sauran al'amura na addinin musulunci a majalisar mai alhorma sarkin musulmi. To, kamar da aka sani dai, shugaba na musulmi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zamanin hulafa'u da dukkan sarakunan musulmi su ne da hakkin bayar da umarni ga musulmi cewa an ga wata. Alhamdulillah, nan majalisar mai alfarma sarkin musulmi ko sarkin musulmi kai ne shi ke da hakkin sanar da musulmin Najeriya ce an ga wata. Can dauri ba kwamiti, amma dai sarakuna da duk 29 ga watan Sha'aban ko 29 ga watan Ramadan za su aiko ma mai martaba sarkin musulmi. Tun akwai, tun babu ma telefon, za a tadda masu dawaki su zo da raƙumma wannan Sokoto wajen sarkin musulmi su gaya mai an ga wata. Shi kuma sai ya tadda masu dawaki da masu raƙumma a yi ta shela tun lokacin da aka ga wata hassahe. To, daga baya sai aka samu telefon na landline. Mai martaba sarkin musulmi Abubakar, idan sarakunan Najeriya musulmai suka aiko an ga wata, za a sanarwa gari ma rediyo da rediyon Kaduna, za a kuma buga landline ga sauran sarakuna, su kuma can sai su yi ƙoƙari su sanar da al'ummar su cewa an ga wata. Har nan Sokoto masu Land Rover bakin sarki da an ce an ga wata zai zaga cewa kuna jiya kadirawa, sarkin musulmi ya sanar da ku cewa an samu gadon wata a gari kaza, a gari kaza. To, sai bayan 2000, shekara 2000 ta 2000, zamanin marigayi mai martaba Sultan Maccido, saboda rikita na ganin wata, a yi sallah nan daban, a yi azumi nan daban, waɗanda su yi daban, sai aka kafa kwamiti na ganin wata a ƙarƙashin majalisar mai alfarma sarkin musulmi, wanda ke marigayi Farfesa AA Gwandu shine shugaba. Akwai manya-manyan limamai na Sokoto, manya-manyan malamai, ɓangaren ƙungiyoyin addini na Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya da kowa duk ansa, malaman jami'a duka an safu cikin wannan kwamiti. Da duk wasu membobi suka rasu sai a sake diba waɗanda ya kamata kuma a sa. To, wannan kwamiti shi majalisar mai alhorma sarkin musulmi tabba kamin zuwan mai alhorma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar, kwamitin ganin wata ɗaya ne, amma sai faɗaɗa shi duk wani lamari na addini wanda ke tahowa a majalisar mai alhorma sarkin musulmi shine ke da nauyin ba da shawara ga wannan kwamiti. To, alhamdulillah, kowane ƙarshen wata, ba sai azumi ba, ba sai sallah ba, kowane wata tsaya majalisar mai alhorma sarkin musulmi za ta sa wannan kwamiti ya ba da sanarwa ga kafafen watsa labaru duka cewa yau 29 ga watan kaza za a dibi watan kaza, kwagga wata sai sanar da hakiminsa ko limaminsa ko malaminsa ko uban ƙasa, shi ko ba sanar da mai alhorma sarkin musulmi ce an ga wata. To, kowane ƙarshen wata haka ake yi. Sannan kuma ana aza text na wayoyi a buga ga malamai, ƙungiyoyin addini, kuma kowane ƙarshen daren 29 ga wata za a rubuta press release na 'yan jarida duk a kai ga kafafen watsa labarai a ce a sanar da al'ummar musulmi cewa yau za a dibin watan kaza, kwagganai shi ƙoƙarin sadarwa ga hakiminsa ko limaminsa ko shugabansa ko wani ƙungiya don a sanar da sarkin musulmi. To, wannan kowane wata sai an yi wannan. Sannan mai alfarma sarkin musulmi a zaman da aka yi na majalisar koli ta harkokin addinin musulunci a Abuja, dukkan sarakunan mu na musulunci, emiyoyi.
An hore su sun kafa kwamitin ganin wata, wanda a can district heads nasu in sun ga wata sai sun kawo musu, an tantance wanda ya ga wata da sunanai da aiki nai da wurin da ke zaune, sai a su ƙoƙarin sadar da wannan saƙo ga mai martaba Sarkin Musulmi. Haka nan jihar Sokoto, duk uwayen ƙasa an tabbatar da cewa sun kafa kwamiti na dibin wata, kuma kowane wata su aiko ma mai alfarma Sarkin Musulmi bayan sun tantance waɗanda suka ga wata, sun san sunayensu, sun san gaskiyarsu, sun san sana'arsu, sun san inda suke zaune. Akwai ma wani fom da wannan kwamiti ya tsara, kwamiti mai ba majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi shawara akan addini ɓangaren ganin wata. Wannan fa an tsara sunan wanda ya ga wata, garin da aka ga wata, ko sunakin waɗanda suka ga wata, don ba mutum guda ba ne, sana'arsu, mazauninsu, lambobin wayarsu. Can ƙarshe an yi inda uban ƙasa zai sa wato stamp, shi sanin shi rubuto suka ga wata da inda suka ga wata da radda suka ga wata. Bayan ya tantance su can, sai a aiko majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi. Domin idan an ce an ga wata kila ture dare, a turo mutane nan a tantance su, amma shi can uban ƙasa zai tantance su can. In emiya na bai sa malamai, tunda yana da kwamitin ganin wata, a ta mi sunanka, ina har ga wata, wani gehe ka gane, wani ɓangare ka gane. To da yawa can da kamin a fara haka, sai mutum ya ce ya ga wata ɗaya bai gani ba, ko ya ji labarin wani ya ga wata, sai ta ba da labari. To su kuma mutane su ɗauka da mutum ya ce an ga wata, ba su tsayawa bincike, su ce lalle an ga wata. To da su gane cewa idan an ga wata, a ce misali an ga wata Isa ko Wurno, ana tashi da nan a zo inda uban ƙasa a ce ana son a gano sun ga wata ɗin nan. Wani bi sai a rasa ba wanda ya gane, ba wani mutum wanda zai taho ya ce shi ya ga wata, sai a ce jita jita ita. To irin wannan jita jita sai zan majalisa ba ta yi unhwani da wannan ba, tunda ba ta zo ta hanya cikakka ba, ba a san kowane na ga watan nan ba. Wasu na ganin cewa sai a ce an kawo rahoto an ƙi amsa saboda ba. Amma da mutane sun ka san yanzu duk inda mutum ce ya ga wata sai an zo an tambaye shi, ko sai an binciko an ce an gane ƙofar Atiku. Wata rana an tabbata an ga wata ƙofar Atiku, aka zo ba wanda ya ga wata. To wannan sannan kuma bayan haka nan aka aika ma sarakuna cewa sun ga, a ce majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi ya sanar da mai martaba emiya na kaza, duk da emiyoyi, cewa in ku sa a dibi wata, domin dibin wata aiki na jama'a musulmi. Ya an gane sai a aiko sarkin musulmi, shi ko sai ya ba su a kwamiti ɗin nan. To kwamiti ɗin nan tare rahotannin nan aka kun buga mu nan sarakuna, eh, ku kun ga aiko an ga wata, eh, lalle mun ga aiko, su wane sun gani, su wane, su wane, mun tantance su. To sai aka yi mai majalisar mai martaba Sarkin Musulmi a ce sarki Emir of Kano, Zazzau, Katsina, misali Gwandu, Argungu, Bade, Shehun Borno sun aiko an ga wata. Sai wannan kwamiti ne malamai ce to lalle wannan gani kan ya ban ganin jama'a, bai yiwa waɗannan mutane su yi ƙarya a ce ba ga wata ba. Don haka kwamitin nan in ya ba majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi shawara, don shi Sarkin Musulmi iyaka ta faɗi, in sun ka ce shi faɗi sun tabbatar da wannan ganin wata, Sarkin Musulmi sai ya tabbatar da wannan ganin wata. Inda aka samu ba a faɗi ba, rashin samun takamammen rahoto, wanda ke shi wani ya ga wata kila Gombe, amma liman bai sani ba, hakimi bai sani ba, wani ɗaya na bugo waya ya ce sunana Garba Abubakar ko Muhammad Musa, ina shiya kaza da Gombe, na ga wata. To haka ba a tantance domin a san ko wane ne ba. Da yawa suna bugowa har waɗanda ba musulmi ba, Hausawa waɗanda suke mafajin Hausa, Kiristoci, sai su ce sun ga wata, amma dai don su ruɗar da mutane. Kuma akwai masu son a yi sallah nan da nan, sai wani ɗauko ɗaya. To irin waɗannan gani ba za a karɓe shi ba. Sannan kuma kowane emiya shina da mutanen da ke hita wajen gari, kowane uban ƙasa shina da mutanen da ke hita wajen gari a dibi wata. Kamar munan kowane ƙarshen wata ana hita wajen gari a dibi wata, ana sa telecoms ɗin da aka dibawa, wanda kamar medical na madibi, wanda kila yana iya jawo abu. To mahiya duk a ce ƙasan nan ba su ga wata ba, to shine ka sa wata rana don Annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi wa in gumma alaikum fa akmilu iddat 30. Idan ku dibi wata, ku yi ɗauki azumi idan an ga wata, ku aje in ga wata. In an ka rufe muku wata ba gane ba, Sai ku cika kwana 30. To kaga nan tunda an ce a cika kwana 30, duk wannan ƙasar wani bi lokacin da ake cewa a dibi wuta duk ruwa aka yi ko ina, wani bi hazo akwai hadari, sai a diba duk a kawo rahoto a ce ba a gane ba, sai a ce to lalle wata ya farilla, don haka gobe 30 ga wata, kamar ce yau dibin farin, sai a ce gobe 30 ga wata. To wani shekare in wata ya to babba sai mutane su ce ah, watan nan babba, amma kuma su ba fita suka diba ba. Ba mai batun watan sallah in ba ga in ba bai batun wata in ba sallah ko azumi ba. Kuma wata al'ada ta yau dibin farin ba a ganai ba, don haka ce sai gobe zai ƙara girma ne. Don haka wasu wanda ba san tsarin ganin wata su ce yau wanga wata aka sha ɗaya gare. To wannan kuma harkar bambancin ra'ayi ko kuma rashin a samu bambancin ra'ayi an samo shi tun lokacin Abdullahi ibn Abbasin da Sayyidina Mu'awiya radiyallahu anhu. Shi Mu'awiya na gwamna a Syria na ce Sham. To wani Kuraibu cikin sahabi, Ummu Salma mata Annabi ta aikai zuwa Sham din, yana can inda Mu'awiya, sai aka ga wata ranar Juma'a, Mu'awiya shi aka yi azumi. Sai da ya dawo Madina inda Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce mai yaushe ga wata a can Syria? Ya ce ai mu ran Juma'a muka ganai, kuma Mu'awiya ya azumi kuma ya hori mutane sun azumi. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce ah, mu kaga ba mu ganai ba nan sai ranar Asabar. Ya ce ah, ala taktafi bi ru'yati Mu'awiya, ba ganin Mu'awiya? Sama ce la, haka za a mana Rasulullah, haka manzon Allah ture mu mu ɗauki azumi. To haka yanzu tun dauri ba a sanin an ga wata, ko nan zuwa bodin ga an ka gani ba a gane, don kamin mutum ya taho a hau doki a zo. Amma yanzu haka abubuwan watsa labarai da nan har Borno, har Togo, Niger, makwautan ƙasar mu ana bugawa waɗanda a ce a cikin wata. To a ce duk wajen wuri ya kai 70 ba a ga wata ba, to kaga ba a taho a ce an ga wata bisa ba a gan shi ba. To masana ilimi na tahiyar wata, don waɗannan abubuwa kamar faɗa ma irin su agogo da duk wasu abubuwa kamar gisin na haka, alamomi na suka ce ziloli wanda ba a itimadi dogara su ɗari ɗari, amma abubuwa na masu taimakawa. Kaga wata, duk wanda ya san wata ya san wata kaza lokacin ɗari, lokacin bazara, ga gehen da zai adibi ne. Ashe in baka dibai gehen nan ba ka gan shi. Sannan shi ke ne tahiyar wata, kamar yanzu jirgin sama yana nesa ƙwarai, ƙarami za ka gani ba ka ko gani ne, amma da yayo ƙasa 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 sai ka gan shi. Don haka masu wannan ilimi wanda Allah fanar da su, don ilimi ne wanda Allah cikin ilimin wa allama Adam al-asma'a kullaha, duk ilimin da ka sani Allah fanar da Annabi Adamu shi, kuma ilimi Allah sanar da al'umma yan Adam, halakal insana allamahul bayan. To waɗannan abubuwa na watsa labarai duk babu su, operation ma ba a yi, dauri ƙasa aka taya Makka, ko mota babu. To amma Allah subhanahu wata'ala ya kawo waɗannan, kuma shi yabba 'yan Adam fasaha nan ta yin wannan abubuwa. Don haka idan har masu ganin wannan ilimi sun ce ai ba a ganin wata, amma aka samu shaidu da yawa suka ce sun ga wata, tunda Allah shi ke hidda wata, shi ke hidda wata. Ana cewa ba a an gane yau da subahin gabas, kuma Allah shi hidda shi don abin na Ubangiji subhanahu wata'ala. Don haka akan samu irin haka nan, amma can ba a rasa ba. To sai a yi unhwani da gani na ido, don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama da nasuka na musulunci suka ce a dogara gare su ro'oya. Kaga yanzu misali Saudi Arabia ba su dibin wata in ba na Ramadan, Zulhijja, irin sauran waɗannan watanni na ibada, duk ana yi ne da lissafi. Shi ne ga wasu ƙasa, akwai ƙasashen da ke su Makka an ce abin da masana suka ce, in sun ce sun ga wata, to watan ganin su ya kama mu don su a gabas, amma ganin mu nan bai iya kama su. Haka masana ko tarukan da aka tafi a JNI da Supreme Council na Islam na ƙasa an sha bayanukan waɗannan abubuwa. Sannan lalle a ce a haɗe mutane gaba ɗai duniya domin shi wata. Amma dai wannan da Annabi ya ce ku yi azumi in kun ga wata, ku ɗauka in ga an ga wata, an ka ce khidabun amul li jami'il umma, magana ta ga dukkan al'umma. Yau 29 ga wata misali a ce an ganai, to dukkan shi na isan ma dukkan duniya in dai funa da 29. Amma haka wanda adda 28 dole haka sai ko sai ya cika, saboda ikhtilaful madali'i, Saɓanin maɓullar wata, wata shi da saɓanin mahitowa, kamar yanzu jirgi ne ko kuma mota ce in ta sunkuya ƙasa ta tafi wani wuri ba a ganin ta, kamar yanzu rana sai ta faɗi nan gare mu, ai ba ɓace ta gaba ɗaya ba, ta shiga wani rahi ne ta hanyar ta inda mu ba mu ganin ta. Hukuncin mu nan ba mu ga rana ba, to haka mu kuma hukuncin mu nan ba mu ga wata ba. Don haka an masana suka ce ai ba a ga wata ba, amma ka samu shaidu masu yawa, to ana barin batun masana ɗin nan don sai a bi shaidu da ma shi asali ga shari'a. In ka diba ɗan adam da ɗai ko ga abubuwan shari'a na shari'o'i ma, ba wani ilimi na kimiyya ba, wanda ilimin kimiyya kaga ba kowa san irin wani hisabi sairul ahillati, tahiyar wata, tahiyar taurari, yanayin girman wata, inda zai hudowa, inda shi ka bullowa, haka wani ilimi na na daban wanda ba kowa san shi ba. Don haka wanda ya san bai san wannan ba shi zai gardama ga wannan, amma wanda ya san akwai wannan ilimi kuma matabbata sun tabbatar da cewa haka yake, to wani bi sai ka iske. Amma kuma kamar ni faɗa ma al'amarin Allah, tunda abu na ba dole ba ne, duk da dukkan abubuwa na ilimi, abubuwa na wanda aka yanzu na'urorin nan suna su tsaya, an so hisabbi, an yi sacin ɗinsu sai su tsaya, don ba al'amari na hannun ɗan adam ba. Mota sabuwa sai ta tsaya. Don haka dai ganin wata gani na shari'a shine ganin idanu. Amma kuma mutane kamar na faɗa ma wasu ba su san yadda suka dibin wata ba, wasu mata su yi ƙariya su ce sun ga wata, wani na tahowa bai tantance abu, labari ɗaya jiya bai ga wata bai taho ya gani ta. To don haka na aka samun saɓanin abin da masana suka ji, don akwai shida wadda take lalle shida ta kamamma, akwai ru'yatan fashiya. Mallam Abdullahi dan Hudu cikin da ya utawa ya ce in an ga wata ru'yatan fashiya, gani wanda ya watsa ko ina duniya an ce an ga wata, to wajaba saumu ala sa'ir ahli duniya, duk mutanen duniya abu ya wajaba gare su. Don haka mutane wasu ba su sanin irin, kamar yanzu misali wani faɗa ma cewa wannan madibi na medical da aka sawa, in takarda ba ta rubutu ko ka sa shi ba ka ganin rubutu. To shi ko wannan telecom ɗin da aka sa ana ganin wata, in babu watan nan babu aka yi jawo shi, don babu shi. Akwai masu cewa ma an haɗi announcement ɗin ganin wata ga rediyo, magana rediyo na ba su haɗi, ba su biye. Don haka waɗanda ka cewa ba su bin wannan ba su san wannan ilimi ba, shine sa. Mai martaba sarkin musulmi, abin nake gaya ma, watan sallah layya ne ko watan sallah azumi ne, in an ce an ga wata ko kuma an ce ba a ga wata ba, duk sarakunan ƙasar nan sai ya tuntuɓe su, da ƙungiyoyin addini, Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya da sauran har ƙasashen Yarabawa. To abin da ke kawo haka nan na faɗa ma rashin samun mahiya duniya yanzu da an ce an bi Makka, ga mace aka misali, bari ma misali da hajji, an ce Arafa, to ana iya samun su Arfa da abubuwan hajji dole na a bi Saudi. In ta ce yau a Arfa, to dole ka ajali sahenka ka bi nata. Amma kuma maslaha ta al'umma na sa a di mahiyan duniya. In ka kasa duniya kashi 100, misali 100, to 90 sun hibin ganin Saudi Arabia musulmai. Don da yawa nan lokali aka ce an ga wata sai a da, amma ƙasashen Yarabawa, ƙasashen Inyamurai da wasu wurare duk ba su sallah. To in ga haka nan sarkin musulmi shi na iya dibin maslaha abin da ya kamata, kuma ba shi ɗaya ke yanke abubuwa ba, sai ya tuntuɓi dukkan emiyoyi su ce lalle kan mu bi Saudi Arabia ko mu bi Bakka misali, musamman ma abin da ya shahi layya, don bai yiwuwa ana munan a ce muna layya ana ci ana tsayin Arfa. To don haka in an ga haka nan lisahi na Makka shi aka bi gaskiya. Sannan kuma sarkin musulmi bai bi Makka, don da ya so da yawa ana sa'a Makka. In haka nan tunda yanzu abubuwa kamar faɗa ma na sadarwa sun yawa, ganin Makka na kama mu ai, ganin Makka na kama mu na ganin wata. Sannan su Makka suna da kuma kwamiti na malamai wanda malaman shari'a mai tantance ganin wata, suna da na'urori waɗanda ke tahiya sama su gano watan nan ko da akwai ƙura, amma haka nan ba mu da su. Don haka sarkin musulmi duk abin da kai ba yana yi don kai ne na ba.